من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل ميزان العدل إلى كف ذوي الألباب، وأرسل الرسل مبشرين ومنذرين بالصواب والعقاب، وجعل الشرائع كاملة لا نقص فيها ولا عوج. أحمده تعالى حمدا من يعلم أنه مسبب الأسباب، وأشهد بوحدانيته شهادة مخلصا في نيته غير مرتاب، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله وقد سدل الكفر على وجه الإيمان الحجاب، فنصح الظلام بنور الهدى وكشف النقاب، وبين للناس ما نزل إليهم وأوضح مشكلات الكتاب، وتركهم على المحجة البيضاء لا سرب فيها ولا سرابة. وصلى الله عليه وعلى جميع الآل وكل الأصحاب وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الحشر والحساب. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Ina mai ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da kalmomi da suka gabata a muƙaddima, tare da isar da gaisuwa da addu'a da fatan alkhairi ga farin jakada sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shi da iyalan gidansa da sahabbansa da ma dukkan waɗanda suka yi koyi da shi har izuwa ranar sakayya. ‘Yan uwa, kamar yadda muka sani, wannan yammaci ne na Lahadi, nawa ga wata yau? 6 ga watan Sha'aban, wanda daidai shekara ta 1447 bayan hijiran ma'aiki daga barin Makka zuwa Madina. Ubangiji ta'ala ya sake ara mu da lokaci. Ga mu a farfajiyar masallaci na Masjid Diyufur Rahman a nan garin Mina, wanda muke gabatar da darasi ɗaya daga cikin littattafan magabatanmu na gari. Muna tare da babban littafin nan na babban malamin nan namu, mai suna Sharh Sunna lil Imam Abi Muhammad Al-Hasan ibn Al-Khalaf Al-Barbahari. Wannan littafi yana ɗaya daga cikin littafai wanda ahli sunna wal jama'a suke tinkaho da shi. Allah ta'ala ya ba mu ikon aiki da abin da ke ciki. A idan yan uwa masu bibiyan mu su manta ba, za su iya duba shafuka idan nasu ya daidai da namu. Ni dai shafi na 41 ne. A shafi na 41 a cikinsa ne muka tsaya, kuma a nan za mu dasa ko za mu ɗora mu ci gaba. A mun karanto baiti kamar haka. Mala ya ce: fi zukhrufil qawli tazyinun li batilihi, wal haqqu qad ya'tarihi su'u at-ta'biri. Taqulu hadha mijaj an-nahl tamdahuhu, wa in tasha qulta za qai'in zanabiri. Mala yana magana game da wato kururu ta zance ko kuma zauki irin na zance. Idan mutum Allah ba shi zauƙin magana ko abin nan takhlidi na harshe, yana iya adanta abin da yake barna ya zama kamar gaskiya. An gane ko? To shine malai yake cewa wa yuksaru, lokacin da yake magana yawaitar makaranta da karamcin masu fahimta addini a zamani, wato a ƙarshen zamani, cewa zamani ne yuksarul kalamu wa yaqillul ilm, zamani ne wanda magana za ta yawaitu, kowa za ka same shi yana da abin cewa, ma'ana yana da makala, yana da faɗa, amma kuma ilimi ya yi ƙaramci a wannan lokaci. Wa yuksarul qurra'u wa yaqillul fuqaha'u, makaranta sai yawaitu amma malamai su yi karamci. Kenan akwai bambanci an ce wani makaranci ne da wani malami ne.
Yasa sau da yawa mukan ɗauka daga lokacin da mutum ya sauƙi Qur'ani ko ya haddace shi, sai ya ɗauka shi malami ne. An gane da kyau? Don haka alqurra'u su ne makaranta. Kaga a duniyar da muke ciki a yau, karatun Qur'ani ya yawaitu ta fuskar karanta shi da haddace shi, akwai makaranta da yawa, amma abin da suka yi karamci ne alfuqaha'u, wa'inda suka fahimci addinin bisa yadda aka aiko annabi da shi, ba su da yawa. Da haka malai ce wal fiqhu laysa huwa bi kasratil kalami, ita fahimta ba yawan magana ba ne, aw kasratul qira'a, ko yawan qira'a, ba yawan karatu ba ne, aw jawdatul kalami, ko kyautata magana, kyautata zance ba, duk ba shi ba ne ba, aw husnul ta'biri, ko kyakkyawar ta'abiri, wato fassara. Sai ce yaqulu sha'iru, mawaki yana cewa fi zukhrufil qawli, wajen adanta zance, ayi wa zance kwalliya, a fito da magana hatta karbu. Malaci a cikin yin haka tazayyinul libatili, akwai adanta abin da yake ƙarya ne daga cikin magana. Magana ce ta ƙarya, ba daidai bace, amma sai a adanta ta ta zama mai karɓaɓɓiya a wajen mutane. Wal haqqu ya qad ya'tarihi su'it ta'bir, shi kuma gaskiya su'ut ta'bir, mummunan fassara, mummunar ma'ana, qad ya'tarihi, yakan mamaye shi, shigo shi, sai ka ɗauka ga gaskiya ce amma mata mummunan fassara, ko an bata, an masa mummunan ta'abiri wanda ba za ka gane cewa gaskiya ba ne. Gaskiya ce amma an bata ma'anar da ba ita ba. Sai ce taqulu hadha mijazun naqli tamdahuhu, kana iya faɗa ka ce wato wannan tsintsan zuma ne, haɗaɗɗen zuma ne wannan. Wato in ka so ka yabi zuma, suka ce haɗaɗɗen zuma ne. Wa in tasha, in kuma ka so, kulta, kana iya faɗa ka ce za qai zanabiri, wannan ai aman zarna, wato zarnako ne, amai ne nami zarnako. Wato in kana son ka soki zuma kenan, ka ɓata shi. Ai kowa san zarnako ko? Wani kamar zuma yake, amma fi zuma girma, kuma yana da bala'in cizo. To kaga in ka so ka ce wannan haɗaɗɗen zuma, ko ka ce a wannan ai aman zarnako ne, ka lalata mi, ka ɓata zuma, ka ɓata shi. Sai malai ce in shi'ita, ku koma fassara a sharhi. Malai ce in shi'ita, in ka so, an tamdaha al-asla, ka yabi zuma, taqulu, ka ce hada mujazun nahli, wannan haɗaɗɗen zuma ne. Amma wa in zamamtu, in kana kai masa zambo, kai masa zammu, kai masa zambo shi zuma din, kulta, sai ka ce haza qai'un, haza qai'un, wannan amai ne, badalul mijaj, musan yaka ce mijaj. Wa badalun nahli taqulu zanabir, madadin ka ce zuma sai ka ce zarnako. Wato zan ka canza abin, ka bata zuman, baka bashi abin da ya kamata ka bashi ba. Sai malai ce fal baligu, mutunan da ke da balagar magana, yuqallibu al-haqqa batilan, yakan juya gaskiya ta zama ƙarya. Gaskiya ce, amma saboda iya maganarsa da ƙwarewa sai juya ƙarya, gaskiya ta zama ƙarya. Wal batila haqqan, ya kuma juya ƙarya ta zama mi, ta zama gaskiya, bi balaghatihi, da ƙwarewarsa wajen zance. Fahazar min haza, zaka kai taka tsantsan da irin wannan. Wato ka samu mutum mai saukin zance, mai iya magana, rai rai rai, da haka yana iya juya gaskiya ta zama ƙarya, ƙarya ta zama gaskiya a wajen maganarsa. Wali haza hazzara nabi sallallahu alaihi wasallam, da wannan ne manzo Allah ya tsoratar, yayi gargaɗi, min fasihil lisani alladhi yatahallalu lisanahu, daga mai fasaha harshe, wannan da yake karkata harshensa, kama tatahallalu al-baqaratu bi lisaniha, kamar da saniya take karkata harshe ta, ka ganta in tana shauta haka. To shi ba yana iya karkata harshensa ya adanta zance, kuma zancen ƙarya ne, ya masa kwalliya. Manzo Allah ya tsoratar daga irin wannan mutum, ku ji tsoronsa, bi ma'ana ku yi taka tsantsan da irinsa. Hazzara min hadha, manzo Allah ya tsoratar daga wannan.
Wa qala, ya ce, inna min al-bayani la sihran, lalle daga cikin bayani akwai sihiri. Yani yushiru al-asma'a, yana sihirce ji, wanda dukke sauran sai ce da bazancansa, sai ka ɗauka gaskiya duk a nan take, kuma wallahi ba gaskiya gare ba. Iya magana ne da ƙwarewa da balaga. Fa qawluhu, fadar al-imam al-barbahari ya ce, fanzur rahimakallahu, kai dubi ya kai ɗan uwa, Allah shi maka rahama. Wannan shine matanin zancen. Kullaman sami'ata kalamuhu, duk wanda ka ji maganarsa, min ahli zamanika, daga mutanen zamanin da kan rayu da su, khasatan, a musamman a keɓance, to fala ta'ajalanna, karkai gaggawa, wala tadkhulanna, kar ka kutsa kai, fi shay'in minhu, cikin komai daga abin da ka ji an ce wane ya ce kaza, ko malam wane ya ce kaza, ko a wane kaza ya ce kaza. Duk lokacin da ka ji wani ya ce kaza cikin mutanen zamaninka, dakata, dakata, ka shaurara, ka bincika, shin abin nan da ya faɗa yana da goyon baya, bi ma'ana yana da tushe? Akwai ɗaya daga cikin magabata da ya tafi faɗin wannan zancen? Ka ɗauko tun daga duniyar sahabbai zuwa tabi'ai, akwai wanda ya taɓa faɗa? In babu wanda ya taɓa faɗa cikin magabata, to shi a ina ya samu? Shi kenan yanzu maganarsa molanka ce. Shi ko addini ba a yin sa da molanka, ana yin sa ne da hujja. Yawa, mun faɗa muna maimaitawa a ta'arifi, in an ce wato ilimi, menene ilimi? Don kada ka zo ka gino kan abin da ba ilimi ba, ka ɗauka shine ilimi. Al-ilmu huwa ma'rifatullahi wa ma'rifatu nabiyihi wa ma'rifatu dinil islam bil adilla. Idan an ce ilimi shine sanin Allah, ka san waye Allah. Shi ko Allah ana sanin sa ne ta fuskar siffofinsa da ayyukansa da kudurorinsa. Abu na biyu, da sanin manzon Allah, wane ne annabi, me matsayinsa. Abu na ƙarshe shine sanin addinin musulunci tare da dalilai. Ashe kenan ba a musulunci sai da mi? Sai da hujja. Da haka kada ka faɗi magana a ce wane ina ka dogara kai faɗa. Ba maganan faɗa ba ne. Shi addinin musulunci ba a yin sa da ra'ayi. Yawa, wannan shi bambancin Ahlus sunna da yan bid'a. Su yan bid'a an ce su zauna gaban malamin su kamar gawa, duk abin da ya shararo ya kwararo kawai shikenan sai su gaɗa kai, sannan kun ba tambaya ta addini haka ba a musulunci haka. Aka tambayi annabi, ka duba Qur'ani, yas'alunaka wa yas'alunaka wa yas'alunaka a Qur'ani ga sunan da yawa. Annabi aka tambaya, amma shi ne ba za a tambaya ba? Ba zai yi ba. An gane da kyau? To mala ya ce hadha fi waqtil muallif, wannan fa kenan a lokacin mawallafin littafin. Yau Imam al-Bukhari ya bar duniya shekara ta 329 ya bar duniya, 329. Domin dab da higa Imam Ahmad bin Hanbal, amma bai gan shi ba, amma yayi karatu wajen wanda ya karatu a gaban Imam Ahmad bin Hanbal. To shekara 329, kaga mutaqaddim jiddan. Yau muna shekara 1447. Akwai rata ko babu? To a wancan lokaci yake wannan zancen fa, to ina ta ga yau? A lokacin yake maganar, in ka ji zance ka saurara, ka dakata, yi bincike, ka tabbatar da gaskiya ce ko ba gaskiya ba ne. To ina ta mu a yau? Malai shi wal muallifu, shi wannan mawallafin littafin al-Imam al-Barbahari, yakadu yayi dab yakuna mu'asiran li Imam Ahmad, yayi dab yayi zamani da Imam Ahmad bin Hanbal, li'annahu min talamizi talamizihi, domin yana daga cikin almajirin almajirin Imam Ahmad. Ya kula, yake cewa, la ta'ajal, karkai gaggawa, fi qawli fi qabulil kalami, wajen karɓar zance, ahlu zamanika, na mutanen zamaninka, hatta tatasabbuta minhu, sai ka samu tabbas. Kaga wa ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizi. Ba haka kawai ba, duk abin da ya zo aka ce wane ya faɗa, Yi ƙoƙari ka samu tabbas, kai bincike. Aina huwa min asr al'ada? Yanzu wannan magana da Imam Bukhari ya faɗa, ina shi yake a wannan zamanin mu da muke a yanzu? Da Allah, in an kwatanta lokacin da ya wannan zancen da wannan lokacin da muke ciki, da kenan ya rayu a nan, ba mu san iya abin da zai faɗa ba. Yanzu kowa yanzu malami ne, kowa. Babu ma abin da aka rena a duniya yau irin addini. Kowa yana da makala, yana da magana da zance akan addini, ya sani ko bai sani. Kai, bar ma malami zai yi karatu, ya yi iya bincike, ya zo ya faɗa, jahili sai ce ƙarya yake yi, ba haka ba ne, sai shi kawo nashi. Babu rashin kunyar da ba a wa addinin musulunci a yanzu. Amma kaga in mutum bai da kuɗi, an zo ana maganan kuɗi, ba zai sa baki ba. Ana maganan biliyoyi, kai ba ka da ko 100,000 a ƙasa, ka sa baki? Amma addinin musulunci a gidan rediyo za ka jahili ya shiga yana babatu, yana shaida ma duniya. To aina huwa, ina Imamul Barbahari yake min asarin al'ana, daga lokacin da mu muke kai ɗin nan a yanzu da abubuwa suka lalace? Asarul ahwa, zamanin son rai, wa asarul jahal, zamanin jahilci, wa asarul ihtilat alam ba'dhu bi ba'd, zamanin da al'ummar duniya suka cuɗanye sashen su akan sashe, aka game wuri guda. Da Allah, yanzu ba duniya bata cuɗanya da juna ba. Ka duba yadda aka kwabe. Da a lokacin duniyar sabon manzo Allah, gararen musulunci musulunci ne qata'an. Gararen musulunci, duk garin da aka ci shi da yaƙi, hatta Farisa da Rum, bayan an ci su da yaƙi suka zama daula ƙarƙashin daular musulunci, babu ta cewa sai dai musulunci ya ce. Amma mu yanzu fa, ka duba kuma matsalar da muke ciki mu a nan Najeriya. Kusan bincike yana nuna cewa yana da wahala a samu ƙasar da ta tattara yaruka, ta tattara abubuwa daban-daban irin Najeriya. Yanzu a yankin Minna kaɗai, yaren da ke cikin yankin Minna, Allah kawai san adadinsa. Yaren da ke cikin yankin Niger kaɗai, yaruka daban-daban. A ce maka Kamuku, a ce maka Gwarawa, a ce Nuhawa, a ce Hausawa, a ce wane ne, ga sunan, har da wani wai yare ake kiransa wai menene ma, ko gwandare ko gwandare ko mene, ga shi nan dai. Ga Kambarawa, ga me zan kira su, Bungawa, Kadarawa, ko wane ne? Na'am, Fagi. Da kaji wani yare ma Fagi. Oh, eh, Bagi, Bagi. Su wani yanki suke suma? Oh, cikin Gwari ne. Na'am. To kaga ga sunan da yawa. To wannan zamani da muke ciki zamani ne wanda al'umman duniya ta kwaɓe, ikhtilat alam, al'umman duniya ta haɗe, ta kwaɓe, ba'dhum bi ba'd, sashen su da sashi. Hatta asbaha yamudul fitan bil fitani wash shururi wal afkar. Malai ce har al'umma ta wayi gari, ko aka wayi gari, wato tana jujjuyawa da cikin fitintunu da sharruka, wal afkar, da fikirori daban-daban, kowa sai ballo ya tashi fikira kuma sai a karɓa. Malace wal aduwwul ana yuridu qalbu ad-din ra'asan ala aqabin. Yace kun maki a yau, a yanzu, bi ma'ana a duniyar yanzu da muke magana, malai ya ce makiyan sun ya juya kan addini zuwa mai da shi baya, wato goshi ya koma ƙeya, ƙeya ta koma ina? Ta koma goshi. Kaga ihtallal mawazin. Yace to maki abin da yake so, abin da yake nufi a nan, maki na son kawai musulunci ya zama ba shi, ko amma daina musulunci ayi abin da ba shi ba. In an yi haka an koma ba ko ba koma ba? An koma.
Yuriduna, abin da maki yake nufin mu da shi a yau, an nakuna taba'an lahu, mu bishi. Dama annabi ya faɗa: la tattaba'unna sunana man kana qablakum hazwal quzzati bil quzza hatta law dakhilu fi juhri dabbin la dakhaltumu. Tabbas suka ce al yahud wa nasara, rasul ce man hum man hum. Maza Allah ce za ku zo ku bi tafarkin wa'anda suka gabace ku, ka fada da kafara ko tsinken kibbiya da kibbiya. Da za su ga cikin ramin damo saboda bata, manzo Allah ce da kun shiga tare da su. To me ya rage yanzu? Wallahi babu wani abin da rage wanda Yahudu da Kiristoci suka kawo a duniya wanda musulmi ba su goyi bayansa ba, babu. Abu ɗaya ba za ka samu ba. Abu ɗaya ba za ka samu ba. Abin da maki yake nufin mu da shi, ta ba Allah mu bi shi musallama, wa yufarridu alaina afkarahu, kuma ya farlanta mana, ya wajabta mana tunaninsa. Kaga yanzu mun waye gari musulmi suna wato bara ne a teburin tunanin ɗan adam, na tasawwal ala mawarid al-fikr al-insani. Sai an yi tunani, Yahudawa sun yi tunani, sun yi nazari, sun yi tsokaci, sun kawo, sai mu bi tunaninsu mu dora. Wa yufarridu alaina siyasatahu, shi maki sai ke dora mana siyasarsa. An dora ko ba dora ba? Yanzu ba ma da muka uwar demokuraɗiyya ma yanzu ake so a yi a Najeriya, uwar demokuraɗiyya, duk kowa ya juya ya zama ɓaci guda, duk gwamnonin nan ma, duk wani da ke da wani matsayi. Yanzu kururuwar da ake, ajandar ita ce, in kana ciyama ko kana senate ko kana gwamna, in dai ba jam'iyyar APC kake ba, to ka dawo APC, amma kuɗi za a baka. Abinda ake ba kowane gwamna in ya dawo, in ya yi ridda daga jam'iyya ce ya dawo APC, biliyan 250 za a bashi. Yasa ga suna ta komawa. Kuma ina dari dari, ina ji mana tsoron bala'in da zai biyo baya. Saboda idan dama matsalar ba a taɓa wato juye ƙuri'a, ko me zan kira shi, da alam ya ake kiran shi, magudi, ba a taɓa yin magudi wallahi sai tare da gononi. A kowane state in kaga an yi magudi, to da hannun gona ciki. Yanzu in suka zama jam'iyya guda, da Allah kaga tona tona maina ko shikenan. Yanzu ba ta ya za a yi wani ɗan fati ma a ce ya ci? Shugaban zaɓe nasu ne, gwamnoni sun zama duk su ne, shugaban ƙasa uwa uba. To ka gaya mu yadda za a yi ba za a yi magudin ba. Kaga yanzu ba maganar zaɓe za a yi ba, za ku dai hau layi ku yi wahalar banza, amma wallahi ba maganar zaɓe ba ne. Don ko kun zaɓa, abin da kuka zaɓa ba shi zaɓa ku ba. To kaga tun daga nan bala'i ya fara, tun daga nan. Kuma ba yadda za a yi ƙasa ta zauna lafiya in dai irin wannan tafiyar tana tafiya a haka. Abinda muka hararo muna faɗa kenan, suna ta zagin mu. Mu mun san akwai bala'i na zuwa, sai dai Allah in ya kare shi, Allah kan bayar da bai iya ba. Amma wannan tafarkin da suka ɗauka masifa ce suke so su kulla. In dai ɗan wani fati kai baka dawo kai riddat ka dawo ba, to babu yadda za a yi su ka ci zaɓe. Duk ko ka ci, wallahi aikin banza ne. To wa zai magana? Kotu ta su ci, shugaban zaɓe nasu ne, gwamnoni su ne, shugaban ƙasa uwa uba. To ina za ka? Wai mutane da ba su hararo wannan bala'in ba. Ke yasa har ga duk gonan da yake a sun tsallake sun koma. Wannan kaji an ce an mai wanka ya koma, wancan shi ma jibi an mai wanka ya koma, har biki ake na karɓuwarsa. Su sun san abin da suka shirya. Da haka ko ku yi zaɓe ko kar ku yi zaɓe, ku zaɓi wanda kuke so ko kar ku yi, abin da duk suka ga dama shi za su yi. Wallahi shi za su yi. Abin da suka ga dama shi za su yi. Allah ya sauka. So mu ci gaba. Malam ya ce, Fa alaina, yana an ɗora muna, haƙƙi ne a kanmu ko wajibi ne a kanmu, an natathabbita fi hadha al-amr, mu samu tabbas game da wannan al'amari, mu samu tasbiti. Wa natawaqqafu, kuma mu tsaya, an kathirin min al'umur, da yawa daga cikin al'amura in an zo da su mu dakata. Wallahi ba haka kawai za mu sa kanmu ba. Wa an nataqabbala ala tafahumi kalamillahi wa kalami rasulihi, mu tsaya mu karɓi, mu yi karɓa akan fahimtar maganar Allah, bisa ga fahimtar maganar Allah da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. In ba haka ba, wallahi za mu kwana ciki. Yanzu ka duba inda aka yi yan ɗariƙu aka baro. Wani shehi na je yana magana cewa duk ɗan ɗariƙar Tijjaniya, Tijjaniya ba shi aljanna. To ta ubansa ce? Da Allah ko gado ce ba zai jira a raba ba? Kuma wallahi da gaske yake. Duk ɗan Tijjaniya wai Tijjaniya ba shi aljanna. To aljanna ta Tijjani ce? Ya lil ajab. Kuma wallahi sun yarda. Wani ya ce wallahi in dai ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne kai, ko in ka je kabari ma ba a yi sa ma tambaya ba. Amma kai da ka shiga kabarin, a in dai da kana da iko ba za bai kamata ma ka shiga kabarin ba, sai ka hana shiga kabari. Amma wallahi in ka shiga sai an tambaye ka ko a ubanka. Wa ma suka ce in dai dan Tijjaniya ne kai ba a isa amma tambaye kabari. Kuma in an tambaye, idan mala'ika ya gangancin tambaye ka kabari kamarai, wai mari mala'ika a kabari. Allah ya kai mu. Wallahi malam, hatamallahu ala qulubihim. Haka kawai za ka ji mutum ya sako magana. Ka ji wancan mugun tsohon banzan ga yake cewa wa mai Kano, yake cewa Allah bai yi sai da mu. In Allah ya yi zance ya yi ɓarna, mu muke yi wa Allah gyara. Wai in Allah ya ɓarna suke gyara ma Allah. In Allah ya ɓarna. Eh, ya ce ai ya tsere, sun tsere manzo Allah da sallah. Manzo Allah sallah guda nawa yayi? Kwata kwata sallah ta shekara 10 da wani abu, shi ko shekara ta 60 yana sallah. Ba mu tsere ba. Aka ce kun tsere shehi. Kuma ya ce wanda suka musulunta a hannunsa sun fi miliyan 10. Manzo Allah mutum ne musuluntar. Wai wannan shine musulmi, wannan mutum mai wannan magana, wai shi ke son annabi. Malam ka ji irin wannan sun mai da Allah abun wasa. Amma su suke ihu suna ga duniya wai suke son annabi. Maƙaryata, munafukai. Jama'a mun gane wannan da kyau? Wa natafaqqihu fi dinillahi azza wa jalla, mu tsaya mu fahimci, mu yi fahimta cikin addinin Allah. Ba a addini da ra'ayi, ba a addini da ka, ba a addini da molanka, ana addini ne da mi? Da dalili da fahimta. Fal fiqhu fihi, fahimta a cikin addini, asmatun min al fitani, shine kariya, garkuwa daga fitintunu. Ka fahimci addinin ka wallahi shine garkuwa. In ba haka wallahi sai an jefa ka a raga. Wal fiqhu huwa al fahmu, in an ce fiqhu shine fahimta. Ka gane addini to ka shine fiqhu. Ba ka gane addini wallahi baka da fiqhu. Wannan ce kar yakuna al insanu kathirul hifzi, za ka samu dan adam da yawan harda, lakin laysa indahu fahmun, ba fahimta tare da shi, karatun ne ba fahimta. Fahum fa yakunu huwa wal ami sawa, da haka zai zama da shi da bebe da shi da jahili duk wasu ɗaya. Bal rubbama yakunu al ami ahsana minhu, tai ma jahili ma ya fi shi ma, ya fi shi ma, ya fi shi, da annabi ya tawaqqafa, shi jahili yana tsayawa inda bai da ilimi, shi ko yana ganin ilimi gare. Wa ya'rifu jahalahu, jahili ya san jahilcinsa. Wa hadha, shi ko wannan malamin da ya ga karatu ba fahimta, la ya'rifu annahu jahilun, bai san cewa shi jahili ba ne. Da haka laysat mas'alatu kasratul hizb, matsalar ba wai yawan karda ba ne, yawan karda yawan karatu ba ne ba. A'a, ka fahimci addini ka gane to ka riƙe wannan, kuma kai ne mutum. Allah ya samu dace.
Anan mun kamata mu yi, wato mu yi tawakkufi. Abin nan kuma muka faɗa daidai daidan daga Allah ne, inda muka faɗi kuskure, kuskuren daga gare mu ne. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa assalamu alaikum wa rahmatullah.